To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannun mu kuma da sake kasancewa a wata tattaunawar na fashin baki. Kuma edita, na san wanda suke bibiyan mu za su ga yawancin maudu'anmu yau a ƙasashen waje ne, ba na gida ba ne. Sai dai maudu'ai ne da nake ganin suna da kamar wato alaƙa da gida, don akwai rikicin ƙabilanci sosai da ake ta fama a Sudan, kuma Hausawa ake ta kashewa.
Haka.
Sannan kuma siyasar Burtaniya ina ga kamar akwai izina da Najeriya za ta iya ɗauka. To sai kuma maudu'in na uku shine maganar wato bijirewa umarnin kotu da gwamnatin jihar Kano ta yi wajen rusa waɗansu gurare da ita kotun ta ce kada a rusa. Malam Abba, da alama yau ma kana hanya.
Ai na ga a karkace ma Malam Abba yake.
Eh, ta yanzu nan ta juya, ina ga ya je gyara wani abu ne sai ta juya. Haka, edita, kuma ni ina ga saboda muhimmancin na Sudan ɗin nan kila daga nan ya kamata mu fara.
Na'am.
Domin abu ne na rai, wato ka san akwai dubban Hausawa waɗanda su 'yan Sudan ne amma Hausawa ne.
Tabbas.
Da mutane ne sun yi shekaru ɗaruruwa a wannan gurin, kuma da yawa za ka ce wato zaman mutanenmu a Sudan, tun daban da Hausawa, za ka tara akwai bare-bari ma sosai a Sudan, akwai Fulani, akwai sauran yaruka.
Sosai kuwa.
Kuma in ka binciki asalin abin za ka ga cewa wato asali tun da shekaru ɗaruruwa da suka gabata da wato ƙafa ko da dabbobi ake zuwa Saudiya aikin haji.
Ƙwarai da
Kuma mafi yawa ta wannan Sudan wannan hanyar ake bi. To kuma sai ya kasance wato ɗaya daga cikin ƙasashen da ake yada zango a wannan lokaci Sudan ne.
Ƙwarai kam.
To sai ya zama ga iyalai da yawa da suka yi niyan zuwa aikin Maka, idan Allah bai kira su ba, wasu sai su kama guri su zauna akan hanyar.
Ƙwarai kam. Wasu ma sai sun je sun dawo.
Yawwa, wasu kuma sai sun je in suka dawo sai su zauna a ƙasashe irin su Sudan ɗin, su Libya da sauran gurare.
Haka.
Kuma wato idan ka duba ma a tarihi, domin kamar Kanem Borno Empire, ai wato gurin mulkin ta hadda waɗansu ɓangarorin ƙasar da ake kira Sudan a yau.
Naji.
Saboda haka za ka iya cewa alaƙa ce mai matuƙar nisa, kuma wato su Hausawa da suka je suka yi wannan zama na shekaru ɗaruruwa a lokacin da babu ƙasa mai suna Sudan ma, yanzu ba za ka iya cewa su ba 'yan Sudan ba ne ba.
Haka.
To amma wato sai ake ta samun rikici tsakanin su Hausawan da kuma waɗansu ƙabilu, musamman wata ƙabila da ake kiranta Berta.
Haka.
Kuma rikicin ya fi yawa ne a can wato kudancin Khartoum, ana magana wajen kilomita 500 ne daga kudancin Khartoum, wata jiha Blue Nile suke kiranta da Turanci.
Naji.
Nan menene Damazin sunan babban garin nasu.
Naji.
To dai a taƙaice a cikin makon nan a ranar Laraba da Alhamis an kashe mutane sama da 150. Kuma wato waɗansu ma majiyoyin suna magana 176 aka kashe, aka jiwa mutane sama da 300 ciwo. Kuma a yanda al'ummar Hausawan gurin suke faɗa, su ake kashewa. Ana kashe su, ana ƙona gidajensu, ana tashin su. Yanzu haka akwai 'yan gudun hijira dubbai.
Ka san an ci akwai Hausa sun kai miliyan 3 a Sudan.
Na'am, to ka gani ina cewa dubban ɗaruruwa, ashe maganan miliyan ma ake.
To ka ga abin nan wato sun zama ɗaya, ba wani bambanci. To amma da ke su ƙabilun da ke can ƙasar Sudan ɗin sun fi yawa, sai suke ganin kamar su Hausawan sun zo sun yi kaka gida.
Haka.
Kuma maybe suna abin nan wato ko sun yi wani abu kuma harkar kasuwanci. Shi yanda abin da ke faruwa a Afirka ta Kudu da za ka ga ana cizgunawa baƙi, eh, kamar abin da suke cewa xenophobia.
Eh, to ai ka kwana na Afirka ta Kudu ma za ka ce kwanan nan mutanen suka je.
Ƙwarai kam.
Tunda Sudan maganan ɗaruruwan shekaru ake. To kaga da wannan kuma rikicin da yake magana a Blue Nile ɗin nan, wato rikici ne akan ƙasa.
Haka aka ce.
Kaga wato ni a fahimta ta, idan aka ce Bahaushe, ba wai ana nufin sai mutum ya zama asali Bahaushe ba, masu yin yaren Hausa ne, kuma ta yiwu dukkan ƙabilun Najeriya ne ma.
Haka.
Suka je, amma tun da dai Hausa ita ce ta zama kamar wani yare wanda take haɗa kowa arewa, sai ya zama duka Hausan suke, saboda haka duka sai ake ce musu Hausawa.
Ai ka
To ka san mutane na?
Ko fiye da shekara 100, wacce 100 ma, wajen shekara 200 da ta gabata, za ka ga yawanci da aka fara ganin gane tasirin yaren Hausa a Afirka, za ka ga cewa ko Turawa sukan tura mutum ya je ƙasar Sudan ya koyi Hausa. In ya koyi Hausa sai ya koma. Idan ya koma sai a zo a yi shiri da za a taho nan ƙasar Hausa. Duk yawanci 'yan mishan mishan haka za ka gani in sun zo suna jin, sai ga suna jin Hausar ma. Tuntuni sun koyo ta a Sudan, yawanci haka suke yi.
Naji. To ai ka gama gaba ɗaya ma abin nan nahiyar Afirka ta yamma, West Africa ko, ai ka gaba ɗayan ta ma dama Biladis Sudan ake ce mata. Ai Sudan ɗin baƙaƙe kenan.
Sosai ko, ƙasar baƙaƙe.
Ƙasar baƙaƙe. To kamar yadda ka ce, kaga akwai wannan tarihin mai matuƙar tsawo, amma kuma sai ya kasance akwai matuƙar ƙabilanci. Ka san wani abu da ban fiye magana a kai ba, Larabawa suna ɗaya daga cikin ƙabilar da tafi kowa ƙabilanci.
Ƙwarai da gaske.
Da ƙin mutane. Wato za a ga a tarihi, wato mu baƙaƙen fatan waɗanda muke Afirka ta musulmai muna ƙaunar Larabawa saboda musulunci.
Sosai kuwa.
Saboda addininmu ya zo da yaren Larabci, kuma mun koyi tarbiyya a addininmu, muna girmama yaren, muna girmama, amma su ba lalle kaga suna girmama mutanenmu yadda ake girmama, musamman kuma mutanenmu baƙaƙe.
Ba sa yi. Sun fi rena ma musulmai baƙaƙen wallahi akan Turawa.
To Balarabe in ka ga yadda yake girmama Bature, musamman in baturen ba Amurka ne ko baturen Ingila.
Ƙwarai.
Amma kuma in ka ga wulaƙancin da yake wa baƙi, to kuma su waɗannan baƙaƙen sai Allah ya yi zamansu a Sudan, kuma suka siya ƙasa, tunda mutanen mu duk inda ka same su za a ga zakakurai ne masu neman nasu.
Tabbas.
Suka yi kasuwanci, suka samu kuɗi, suka siya ƙasa, yanzu kuma sai aka zo ana nema a ƙwace musu. To kuma sun ce ba haka ba, saboda haka sai ya zama abu ne na kisan kai. Nasiru, muna magana ne akan kisan gilla da ake wa Hausawa a Sudan. A waɗansu ma wato Hausawan suna magana ba kisan gilla ba ne, kisan ƙare dangi ake musu. Don mun yi magana cewa a Laraba da Alhamis wannan makon da aka muke fita daga ciki an kashe sama da 150. Edita, abin da na manta ban gaya ma ba, a cikin shekarar nan wajajen Julai ma an kashe ɗaruruwa. So ba wai abu bane sabo, wato ana ta kashe mutane ne, ana ta tashin su daga gidajensu, kuma ana zargin tunda masu kashe sun su ne abin nan masu gwamnati, to 'yan sanda da sojoji sai su ki kare al'ummar Hausawa. Shi yasa yau ai wannan makon har zanga-zanga suka yi, suna kira ga gwamnati cewa ta dakatar da kashe-kashen nan a kare su. Sannan suka fitar da jawabin manema labarai, har ma na ji sun yi hira a BBC Hausa, an yi hira da ɗaya daga cikinsu cewa ga halin da suke ciki. To wannan kuma ba daidai ba ne, abin da ake yi ba daidai ba ne sam-sam. Mutanen nan Allah ya zamansa a wannan guri, kuma suna zaune tun babu ƙasa mai suna Sudan.
Tabbas.
To kuma yanzu kawai a zo sai a ƙwace dukiyarsu ana kashe su, kuma ba komai ba ne, na farko minority ne, na biyu kuma babu wani mai magana da yawunsu da zai tashi ya ja kunne ya ce kada a yi.
Haka.
Kuma ni ina ga Najeriya ita ce uwar Hausa, kamata in muna da wata ƙungiya da take magana da yawun Hausawa ko arewacin Najeriya, ko kuma sarakuna su tashi su yi jan kunne, su kira gwamnatin Sudan da ambasadan Sudan da yake Najeriya cewa ga fa abin da yake faruwa, Mutanen nan 'yan Sudan ne, duk da asalinsu Najeriya ne, kuma wato a Najeriyance in ka kalla, duk da haifaffun Sudan ne, 'yan Sudan ne kuma 'yan Najeriya ne, kamar yadda kundin mulkin mu ya tanada. Kaga suna da haƙƙi akan gwamnatinmu.
Tabbas.
Suna da haƙƙi akan sarakunanmu. Idan a Turai ma za a zo a yi sarkin Hausawa, to ba daidai ba ne a bar Hausawan Sudan cikin wulaƙanci da musgunawa da cin mutunci, kuma yanzu da kisa.
Gaskiya ya kamata shugabanni su tashi, in ce shugabanni su tashi tsaye kan a kira da wato murya mai ƙarfi kan wannan abin da ke faruwa, don ba na tunanin ko abin nan gwamnatin Najeriya a gwamnatance ta yi magana akan al'amarin da ke faruwa. Ya kamata a ce an yi magana, kuma sarakuna ma da ke nan na Najeriya ya kamata su ma su yi magana. Duk akwai, za a iya kiran abin nan a taron 'yan jaridu na duniya, maybe manyan kafofin yaɗa labarai irin su CNN da BBC da AFP da Jamus da ragowarsu, duka a kira su a yi magana cewa wannan abun a Allah wadai da abin da yake faruwa, kuma a kira da hukumomin ƙasar da cewa su tabbatar sun ba wa Hausawan kariya, kuma su tabbatar cewa irin wannan wato rigima da za ta haddasa kashe-kashe ba ta sake faruwa ba.
Haka.
Amma dai abun mamaki shine har yanzu ban ga alamar cewa ko sarakunanmu ko shugabanninmu na gwamnati sun yi magana akan al'amarin ba, gaskiya ba na
Ni ma ban ji ba, kuma abin da nake ta tunani, shin maganar gwamnatin Najeriya zai jawo maslaha? Misali, ƙasar Sudan za ta ga kamar cewa to ashe gaskiya ne waɗannan mutanen ba 'yan Sudan ba ne, ko ba kamata a ce ƙungiyoyi ne da sarakuna za su yi magana maimakon ita gwamnati da kanta? Duk da yake gwamnati za ta iya magana a matsayin cewa waɗannan mutane minority ne, wato mutane ne waɗanda suke su ne kaɗan, kuma a duk duniya, duk inda ake, duk wani wato kundi da za ka gani na Majalisar Ɗinkin Duniya ko na kare haƙƙin bil'adama, ɗaya daga cikin manya-manyan tanaje-tanaje shine tanaji cewa kada a yi kisan gilla ga irin waɗannan mutane, wato waɗanda suke ba su da yawa.
Haka.
Eh, to kaga kenan abu ne da ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta duba meye maslaha. Kuma dai ko ba komai ga malaman addini ma, a malamanmu na addini akwai da yawa waɗanda suka yi karatu a Sudan ɗin nan, kuma akwai wanda suke da alaƙa mai ƙarfi da wato da ofishin jakadancin Sudan da ke Najeriya. Domin in ba a taɓa makaho ba baya gane cewa ana ganin shi. Ya kamata su tashi su nuna cewa wannan fa abin da ake ba daidai ba ne, kuma ba za a ci gaba da yarda da shi ba.
Tabbas.
Nasiru, ban san ko akwai wani abu da za ka ƙara ba.
Nasiru ya maƙale. Ok, ko ya dawo.
To gashi nan dai ina dai gani.
Wallahi network ɗin ne dai yake gani. Ina ganin ku ne, ina jin ku, network ɗin ne yake ɗan kaiwa da kawowa.
Ina muna jin
Gaskiya maganar Sudan magana ce abin baƙin ciki ne kuma abin tashin hankali ne. Ka san akwai dubban ɗalibai 'yan Kano ma wanda wasu jihohi maƙota da yanzu haka suke karatu a Sudan. Kuma wannan kaga ƙarara yana nuna cewa rayuwarsu fa tana cikin haɗari kenan.
Kwarai da gaske.
Kuma akwai waɗanda gwamnatoci suka ɗauka nauyi, kuma akwai waɗanda da yawa taɓarɓarewar ilimi, akwai waɗanda kuma taɓarɓarewar ilimi na rashin yadda za a Najeriya ya sa dole suna tattafiya Sudan yin karatu.
Iyayensu ne.
Kaga yanzu haka za a iya cewa sun maƙale kuma rayukan suna cikin haɗari. Sannan wani abu da yake bani mamaki har yanzu, kaga fa ban dai sani ba, amma ban ga wani abu na zahiri da a hukumance ake ɗauka ba. Misali, ban ji wani gwamna a arewacin Najeriya ko kuma wani gwamna da yake jiharsa mafi yarin jayi Hausawa ba ne ya fito ya ce ya kamata a dakatar da wannan abin. Sannan ban ji ana yunƙurin bari a je ofisoshin jakadancin a ƙasar Sudan da yake a nan Kano ma akwai, sannan akwai shi a Abuja. Ya kamata a ce tuntuni ma mun yi cincirindo ma mun je irin waɗannan ofisoshi a cikin lumana mu nuna musu cewa ba mu yarda da wannan cin zali na kisan kiyashi da ake mana ba, alhalin babu wani abu da muka yi. Kuma baya lokacin da na zo Bulama, na ji kana maganar ƙabilancin Larabawa. Ka san Balarabe, duk abin da za mu faɗa akan Balarabe za mu riƙa yi ne muna yin hattara, ba don komai saboda a halittar da muka fi girmamawa, muka fi ƙauna, ya fito ne daga cikin jinsin Larabawa.
Haka.
Amma ina mai tabbatar maka, banda wannan abin da kuma Alkur'ani da Allah ya saukar da shi ya ce Balarabe ne. Wallahi da ni da ba don waɗannan abubuwan biyu ba, ni babu abin da zai haɗa ni da Larabawa. Domin gaskiya
Me ya faru?
Ina ko yau ma sai an kawo mun agajin
Ba dan addini ba da ba abin da zai haɗa ka Me ya faru, me yasa?
wani layin. Magana gaskiya da yan
Nasiru, wannan connection editor ya ƙi barin nasu. Yawwa Nasiru, yanzu ka dawo.
Yawa, MTN ne, dole sai na koma wani gurin. Ka san kwanaki da nace MTN, wani sai ya ce mun MTN
ne. Makon wadda ta ba da dama aka yi, ba wai ka zo ka dinga ki faɗi ba.
A ai gashi dai ina a raɗin.
Na yawwa, to alhamdulillah. Kace Nasiru, ba dan waɗannan abubuwa guda biyu ba.
Wallahi da babu wani abu da zai haɗa ni da Balarabe, ba wani, ba ni ba shi, ba ruwana ba.
Me zafi haka?
Saboda ni na je Saudiya, Balarabe ya ƙi haɗa sahu da ni saboda ni baƙar fata ne. Sannan kuma idan ka ga yadda suke ƙin baƙar fata, sahu fa na sallah nake gaya maka fa. Ka gani, kaga ai idan za mu yi magana addini, in an tashi magana za mu ce kamar a gun Larabawa za mu ga addinin mu.
A gun Larabawa ne kamar ka gane saboda kai baƙar fata ne ya ƙi haɗa sahu da kai.
Saboda ya haɗa sahu da wani farar fata ɗan wata ƙasar.
Na gane, kai kuma in ka kai kafar ka sai ya janye.
Sai ya janye. Kuma na ga an ce haɗa sahu yana daga cikar sallah, kawai na rabu da shi. Duk da cewa ba wai duba ne suke, amma ina mai tabbatar ma da yawa daga cikin Larabawa, wallahi in ban da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga cikin su, wallahi ba kabilar da za ka yi mu'amala da su ba ne a matsayinka na baƙar fata. Domin kabilancin su, har wani lokacin za ka riƙa ganin kabilancin su ma ya rinjayi addinin. Za ka riƙa ganin cewa mutumin nan musulmi ne, banda ma albarkacin Ka'aba da albarkacin musuluncin ma, da me zan duk ga ƙasashe nan, me zaka je kai a Saudiya saboda Allah da Annabi? To amma albarkacin mu addinin mu, muna bin sa sau da kafa, kuma muna ƙaunar annabin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, kuma an wajabta mana cewa mu je wannan garin, kuma muna ta kwaɗayi in ma mun je mu ƙara zuwa, in mun je mu ƙara zuwa. In banda wannan babu abin da zai haɗa mu da su. Kuma ni an ce Larabawa suna ta kashe Hausawa ko baƙar fata, bana mamaki, domin tsakani ga Allah halinsu ne irin waɗannan ɗabi'un. In ka shiga cikin tarihi zaka gani cewa Balarabe yana gallazawa bawansa musamman in baƙar fata ne. Balarabe yana ƙyamatar baƙar fata a duk inda yake, illa ƙalilan daga cikinsu waɗanda watakila su sun dace da
addini ya musu tasiri sosai. To ka san Nasiru, da kake wannan maganan, waɗansu abubuwa uku ne suka yi ta faɗowa raina. Ka san wato a Misra yana ɗaya daga cikin abin da za ka gani irin wannan musgunawa da cin fuskar mutumin da yake ba fari ba, baki musamman irinmu. Sai ka ga yara edita sun zo sun same ka suna tambaye ka ƙarfe nawa.
To me kenan?
Kamisa. Amma su in ka ɗauka hannu haka za ka kalli agogonka, ba ƙarfe nawa suke so ba, so suke ka ga hannunka ka gane fa kai baki ne.
Wai ka kalla da kanka.
Ka kalla da kanka ka ga baki ne fa kai. In ka ga sun darajta ka kana baki, sai dai in suka ji ka iya turanci sai su ɗebo 'ya'yansu su ce ka koya musu. To a lokacin tun da Misira na fara zuwa kafin in je Saudiya, sai nake uzuri nake cewa ai su waɗannan su ma asalinsu ba Laraba ba ne, jikokin Fir'auna ne, Kiftawa ne, Larabci koya suka yi, mulkin mallaka ne ya sa suka koyi Larabci. Wai dan in yi uzuri saboda ina ganin Balarabe addini ya haɗa mu kuma muna girmama wannan yare saboda addini, saboda haka ba za su yi wannan abun ba. To wallahi edita, kaga irin wannan maganar da Nasiru yake, sai da wani ya sa ni na irin ta wata umara a Saudiya.
Na'am.
Na zo misali, akwai wata umara da muka je da mamarmu da yarmu, yayarmu babba, Allah ya ta rasu yanzu, Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
Da muka je akwai kasan irin kaman ɗan kewaye da suke haka na mata ne, inda mata za su sha ruwa, maza suna can suna shan ruwa.
Haka.
To na je na tsaya muna magana da mamarmu, ita tana ta ciki, ni ina ta waje. Muna magana sai ɗaya ya zo ya ce, "Wannan ba mahaifiyarka ba ce?" Na ce, ya ce, "To ai ba za ka tsaya a nan ba, tunda dai gashi gurin nan da haske da komai, ka shiga mana ciki sai ku zauna ku yi magana." Na ce mai shikenan, na shiga na zauna muna magana da mamarmu suna shan ruwa haka har muka gama hira dai lokacin sallar isha'i ta yi kuma muka tafi sallah tunda bayan shan ruwa ne.
Na'am.
Washe gari da na dawo, kaga ga yadda muka yi da wancan ya ce ba daidai ba ne in tsaya, sai na shiga ciki inda mamarmu take da yayarmu, ni kuma na zauna muna magana. Bayan sallah ga wuri nan da haske irin can kuma iyali kaza suna zaune, kawai da wani ba askare ya zo wuya na ya shaƙo.
Wuya?
Wuya na wallahi ya shaƙo ya ɗaga ni. Sai na ce masa, "Me yayi zafi haka?" Wai ya ce mun wai ai nan gurin mata ne, ba ni da hankali ne zan shigo nan. Sai na ce masa, "To shine sai ka shaƙe wuya na?" Sai ya fara maganganun banza. Na ce masa, "Kaga in ba dan darajar wannan ɗakin ba, ba abin da zai kawo ni garin nan."
Yes.
Na ce duk wanda ka gani a cikinmu ya zo nan, darajar wannan ɗakin ne ya zo.
Sosai kuwa, ba wai.
Na ce saboda haka ba zan yadda ka tunzura ni ba, amma kar ka ɗauka kawai duk baƙin da ka gani a nan wulaƙantacce ne, kamar yadda ku kuke wulaƙanta baƙaƙe a cikin garinku. Da hankalinmu mun san abin da yake kawo mu, kuma muna gamawa za mu fita mu bar garin nan.
Hakika.
To kaga da wannan, to amma da muke wannan maganar ba fa iya Larabawa ba ne, edita, ka san wani abu ya faru a masallacinmu a nan, masallacin nan da nake zuwa sallah.
Na ji.
Masallacin mafi yawa mutanen Pakistan ne.
Haka.
Wai na nan liman sai yake nasiha a masallaci da azumi ne. Yake ta faɗa wai wani ba Pakistan samu yake ce mai, "Me yasa baka zuwa masallaci?" Sai ya ce masa wai ai kai ka bar suna zuwa masallacin ne, shi yasa ni ba zan je ba.
Kai ka bar?
Wai ka bar baƙaƙe suna zuwa masallacin, wai baƙaƙe suna zuwa masallacin, shi yasa shi ba zai je masallacin da baƙaƙe suke sallah ba.
Ina ko ya ga muna zuwa 'yan Uganda nan.
Yawwa, waɗannan wanda da muke bal tare da su ɗin nan ran Asabar, ran Lahadi. Su Ismail kaga suna zuwa, banda Ismail akwai wani Bukhari yana zuwa shi ma. Akwai dai baƙaƙe da dama suna zuwa. To shi limamin sai yake ƙoƙarin kare mu, sai yake cewa, "Nasiru, ina bawa edita labari ne nan masallacin da nake zuwa sallah da azumin nan da ya wuce man yake nasiha yake ta faɗa cewa wai wani ya je yake wa nasiha ɗan Pakistan ne. Sai yake ce masa wai ba ka zuwa masallaci, sai yake cewa wai ai shi baya zuwa masallacin ne saboda baƙaƙe suna sallah a masallacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ka bar baƙaƙe suna zuwa masallaci.
Kaga shi yayi nan addinin yayi nan.
To ai bari ka ji stereotype din, sai liman yake faɗa yake nasiha, sai liman yake ce masa, sai liman din shi ma dan Pakistan ne, sai yake cewa sai nake ce masa na san baƙaƙe, baƙaƙe kuma suna da addini, dan na zauna ko a Tanzania ya ce wai a nan za ka ga baƙaƙe har kiran sallah suke yi.
Ah, kaga shi kansa.
Idan liman baya nan ma, idan liman baya nan ma suna jan sallah.
To ai ya mai da dai baƙaƙen dai second class ne kenan.
To Nasiru, shi dai wannan limamin yayi karatu sosai. Akwai limamin mu na khamsu salawat. Allah na tuba. Allah na tuba. Shi ma mutumin Pakistan ne, wallahi zan koya masa musulunci na shekara 5 ban duba littafi ba.
Inna lillahi.
Amma kuma an zo wai mu mun iya kiran sallah.
Wanne ne mai huɗu wannan da ƙyar yake karanto ta?
Shi wannan kaga shi ne limamin muratibi shi wannan.
Wanda yake na juma'an nan da ƙyar yake karanta huɗu ba fa.
Ai wannan shi yake mana sallan khamsu salawat. Akwai babban mai farin gemu, shine mai nasiha yana cewa ya baƙaƙe har kiran sallah sun iya, kuma in liman baya nan ma suna iya jan sallah.
Wallahi mun fi su addini.
Mun fi su mana, haba wa zai haɗa?
Wallahi mun fi su, ba mun fi su yin addini ba, wallahi mun fi su sanin addinin ma.
To wai
yawan su fa sai su shekara 40 ma fa ba sa sallah.
To kaga wato da muna maganar Larabawa ne sai na ce mu dawo 'yan Pakistan. To editor, Mutanen Somaliya ma gani suke su ba baƙaƙe ba ne, mu ne baƙaƙe.
To.
Somali dai ba mun fi su haske ba.
Ka ji wani samun shiga ɗan wake a hotel.
Ai to, ai ni ma ban gane kabilancin su ba sai da muka fara alaƙa da wasunsu.
Eh, ikon Allah.
Ai shi in kai ba ma dan Somaliya ba ne, kar ma ka je kusa da yarsa.
Ni akwai wani abu da nake gani, in mutum yana da hankali, duk wani status da yake ba struggle kai ka same shi ba. Kamar yanzu misali a ce mutum yana da PhD ko yana da digiri ko yana da masters, sai ya kafafa ya ce ai ni mai masters ne, ya iya yi wa wanda bai da masters ma wataƙila wani kalla kalla in yana gashi bai da shi misali. Amma abin da haka aka halicce ka, ba shawara da kai ba aka yi ka fari, ba wani cin hanci ka bayar ba aka yi ka fari, ba wata tsiya da kai, in ma ƙarfi ne ba ka da ƙarfin da za ka yi kokawa a bai da kai, a kawai dai Allah ne haka ya ga dama ya tsara abinsa, yi ka fari, wancan kuma yi shi baki. To me abin wani gori a ciki?
Haka kuma abin nan, wato Nasiru, sai ka ga misali me abin kafafa a gurin mutumin Pakistan misali, me ya fi ka?
Yawwa, me shi?
Me ya fi ka?
Gayyan na ayye, gayyan na ayye.
To, kwara ma shi Balaraban zai ce da yaren shi aka sauke addini.
Yawwa, ya iya wannan da wannan ba. Amma shi ma din ai ba abin gadara ba ne, domin ai ba shi ne, ba shawara aka yi da shi ba, ma'ana ba wani ba wani tasirin sa ne yasa aka sauke Qur'ani da yaransa.
Kuma ka gane wani abu.
Allah ya ga da sai ya sauke da Swahili, ya sauke Qur'anin da Swahili.
Kuma in ka gane Nasiru, shi fa Allah inda ya fi ko ina lalacewa, al'ummar da ta fi kowace lalacewa su ake tura annabi.
To. Su Fir'auna duk ba la
Fir'auna Larabawa kwabar da aka yi.
Su masu zuba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kashin tumbin abin nan.
Yawwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yawwa, su Abu Lahab duk ba Larabawa ba ne. To sai su gadara kuma su ce ai wa'ancan ma duk Larabawa ne.
To kaga su kuma kamar yadda kai magana mai ma'ana, ba dukkan su ba ne, sai dai da yawa suna wannan.
Eh dama, eh da yawan su gaskiya sun siffanti da wannan siffar.
Yawa, ba daidai ba ne wannan. Kuma wato muna ba da wannan labarin ne ba wai don wato mutanen mu su ma su kwaikwayi mummunan hali ba. A'a, mu ci gaba da halinmu na wato karɓan duk wanda ya zo. Don mu haka addinin mu ya koya mana, haka al'adar mu ta koya mana, kuma waɗannan mutanen ba malaman mu ba ne. Nasiru, akwai wata magana mai muhimmanci, ban so a ce na abin nan ba, amma ina ga bai kamata mu wuce wannan nukutar ba saboda ina ga tana da amfani. Maganar haɗa sahu a sallah. Kwanaki na ga wata ta yi rubutu a Twitter, 'yar Najeriya ce, edita mazauniyar nan. Sai take cewa ta je masallaci, ta yi wani ya haɗa kafa da ita ya ƙi haɗa, wata ta haɗa kafa da ita ta ƙi haɗawa. In ta miƙa ƙafarta sai ta janye, ba irin na Nasiru ba ne ita wannan, kaga shi na Nasiru ai ya haɗa kafa ɓangare ɗaya, bai haɗa ɗaya ba.
Kuma ya haɗa ba.
Na ita wannan bata haɗa kafa sahu da kowa ba, saboda haka ita ta zo ta matsa kusa da ita sai ta janye ƙafarta. Sai ta ce ita tana ganin Asians da dama suna yi, sai wani ya yi comment a Twitter yake cewa yana ga 'yan Shi'a ne saboda 'yan Shi'a ba sa haɗa sahu. To sai na gyara mata a Twitter, kuma ina son mu yi bayanin nan a nan saboda kila akwai irin masu wannan fahimta, ba sai 'yan Shi'a ba. Ka san haɗa sahu a Malikiya ne, haɗa sahu ya zama yana cikin sallah wanda dole ne sai an haɗa. Kuma yanzu aka ce da Salafiya, amma a abin nan a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, abin nan Imam Abu Hanifa nake so in ce, haɗa sahu ba dole ne. Haɗa sahu ba dole ba ne, saboda hadithin da aka kawo na haɗa sahu, su suna magana shi sahabin ne ya ce ga abin da suke yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai Annabi ne ya ce a haɗa sahu ba. Da magana akan hadithin, saboda haka su a Hanafiya haɗa sahu ba dole ba ne, kuma mafiya yawan 'yan Asia Hanafiya suke ba Malikiya ba. Saboda haka in kaga ba su haɗa sahu ba, kar ka ɗauka 'yan Shi'a ne. Kar kuma ka ɗauka ba
Wannan ma ilimi ne gaskiya da mutane za su faɗaka da dai ka shiga, ilimi ne gaskiya yayi zai amfani da mutane, kuma ya kamata su faɗaka.
Wato abin da
ka shiga gonar su Malam Daurawa.
Allah sa kayya abin nan.
Abin da na fahimta wato
Ka san Malam Daurawa fa yayi amarya, ban sani ba ko ya kamata mu yi masa barka. Yayi amarya, Malamin Ibrahim Daurawa.
Sai mu yi fata Allah ya sanya albarka. Ai Malam Daura ba lalle yana sauraron mu ba, amma akwai malaman mu da yawa a ciki, har da waɗanda suke yanzu haka masu PhD, masu digiri a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Akwai malaman mu na Najeriya da yawa suna bibiyar mu. So duk lokacin da ka ji dama na yi magana addini, mun dan shiga gonarsu ne, kuma da yake su suka koya mana. Amma dai saboda mutane su fahimci, in ka ga wani bai haɗa kafa ba, bai haɗa sau ba, kar ka ɗauka ko ɗan Shi'a ne ko ƙabilanci ne. In dai daga Asia yake, akwai yawan Hanafiya ake a nan. Hanafiya kuma ba dole ba ne, baya cikin rukunan sallah a ce sai an haɗa kafa. Yawanci Malikiya ne da Salafawa su ne suke fahimtar haɗa kafa.
A nan ma ko a ina kake, in ka ga cewa wato ka fi ɗaukar fahimtar da 'yan Hanafiya suka zo da ita, da hadisin, yanda hadisin ya kawo, ka fi yadda da wannan, za ka iya ɗaukar wannan.
Sai dai kawai in a Najeriya ne, to zaka zama kamar shazi ne, zaka zama garibi, zaka zama kamar ka zama ka saba da al'umma. Kamar yadda yanzu ni kuma in na je Asia, a Pakistan, sai na ce sai na haɗa sawu, kaga a nan kuma ni ma na saba da al'umma.
Gaskiya ne.
Ni yadda nake a nan, in na je, in na fahimci wannan mutumin yana haɗa sahu, sai ba haɗa sahu.
Amma shi haɗa sahun nan na wanda ga mutum ya gwaggwame ya tattokare ka sai ya haɗa da shi, a wancan da littafi yake?
A abin nan, wato wannan magana a sifatu salatin nabi, zaka fahimci duka yatsun shi gabas suke kallo, ba wai irin bankare kafan nan da mutane.
Yawwa.
So yatsun shi gabas suke kallo, shi yasa wasu za ga sun yi ƙoƙari sun gwame kafarsu saboda yatsunsu su kalli gabas, tunda a tafiya za ka ga kafar tana dan gwamewa, tana
To ai in kai haka sai ga arewa arewa za su yi ma.
To kaga edita, ni in naje sallah a nan, waɗanda suke yan Asia ma waɗansu su yanzu suna haɗa sahu, wanda ba sa haɗa ba na matsawa sai mun haɗa. Inda baki na kusa da ni kamar ɗan Ghana ko ɗan Somalia ko ɗan wani guri, suna san suna haɗa sahu, sai mu haɗa.
Akasarin musulman da ke London ba Malikiya suke bi ba, da wahala ma ka
Ai to yawanci tun da 'yan Asia ne.
Yawwa, so masallacin ina ga a London ba, ina ga masallacin 'yan Afirka, ina ga na Seven Sisters ɗin nan ne fa, ina ko na Sheikh Abdulrazak ina ga.
A akwai wasu ba gaskiya, akwai kaga kamar Old Kent Mosque, ai na Yarabawa ne, na 'yan Najeriya ne ma.
Ok, na Yarabawa ne ba, ok, shi wannan ba.
Old Kent Mosque.
Amma to kaga Yarabawa ma ai ba su cika kaman damuwa da, ban san yadda dai.
Haɗa sahu ba, gaskiya ba zan iya cewa ba, amma dai ka san Yaraba ai akwai dukkan bangarori, zaka tara da yawan su 'yan ɗariƙu ne, amma akwai 'yan ahlus sunna sosai su ma.
Akwai Ahmadiyya masu.
Yauwa, ka kaman abin nan, Professor Moshood yana ɗaya daga cikin supervisors ɗina. Ka san mu nan kana PhD supervisors uku ne.
Naji.
To shi Professor Moshood shine supervisor ɗina one, kuma ai shi bai Yarabe ne.
Naji, yes.
Professor Moshood Badarin asali ma ai a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo yayi first degree ɗin shi, ya iya Hausa sosai.
Ok, masha Allah. Kace hira kuke kawai in kun je.
Eh, gaskiya muna hira sosai, ai ko ta Zoom ɗin ma, kuma da yake ya fahimci al'adarmu da abin nan, yadda yake tambayan yara ma su gaisa da su Musin da sauransu.
Ok, Allah sarki.
Eh, to mutumin kirki ne na gaske abin nan. To da shi da akwai Professor Lynch Welchman, ita kuma Baturiya ce, ina ga asalinta 'yar Wales ce, ban tabbatar ba. Amma Baturiya ce ita kuma, amma tun da ta gama first degree sai ta je Palestine ta zauna a nan, take taimaka Palestinawa da human rights research. To daga baya ne ta ma dawo SOAS ɗin, saboda haka ta fahimci musulunci sosai, ba musulma ba ce. Sai kuma professor na uku, shi wannan dama ana son non-expert ne, shi professor environmental law ne. To shi Professor Moshood, abin da na so mu yi magana shine ai shi yake jan sallah, shi yake tafsiri ma a Old Kent Mosque.
Okay, nice.
Da azumi shi yake tafsiri a nan, tunda ya yi karatun addini sosai, ba iya a boko ya yi karatun addini ba. To abin nan, professor ne a nan SOAS, abin nan yake professor. To dai edita, wato harkar kabilancin nan tana da yawa, kuma wato dole ne mutane su ci gaba da faɗaka, kuma wato saboda sanin kabilancin Larabawan da sauran yaruka ma wanda suke kusa da su, shi yasa ai addini yayi ta Wato jan kunne akan kan wannan din, akan maganar wato kabilanci. Kuma wato abin da na so in gintse da shi, kasan da na je Murtaniya sai da hankali na ya tashi, zuwa na Murtaniya na farko. Ai edita, su da yawa baƙaƙe a Murtaniya bayi ne. Bayi wanda ka sani, bayi sosai har yanzu.
Suna yi har yanzu.
Kuma bayin fararen Larabawa ne.
La ilaha illallah.
Za a ga an ɗauro wa mutum kaya kamar jaki, ko kuma gan shi yana kora jakin ya ɗebi kayan mastan shi. To akwai wani baƙi, shi human rights lawyer ne a Murtaniya, Abdallah ba, sai nake ce masa waɗannan fa, ya ce ai bayi ne. Na ce kamar ya? To sai in je, sai ya kai ni unguwarsu, yana nuna min ga su nan a zaune a ƙofar gidan mai su.
Ikon Allah. Kamar da yadda ake can baya shekaru ɗaruruwa.
Eh, na ce masa to yaya haka, yaya ku ba ku tashi ba? Ya ce ai yanzu ka tashi za ka yaƙar musu ‘yancinsu, su za su yaƙe ka. Na ce kamar yaya? Ya ce ai su iyaye da kakanni rayuwar da aka haife su a cikin su ta kenan, saboda haka in ka raba su da wannan, ina za su? Su kwata-kwata ba su san ‘yanci ba kwata-kwata. Ya ce saboda haka in ka ce za ka ba su ‘yanci, to cutar da su kai. Yanzu haka in ka je Murtaniya, baƙaƙe da yawa bayi irin na da can haka suke yanzu haka. Nasiru, ina ba wa edita labarin Murtaniya ne inda har yanzu akwai baƙaƙe sosai, kuma a Sudan ɗin ma akwai, edita. A Libya ma yanzu haka za ka ga suna kama mutane da yawa suna mai da su bayi. Kuma da yawa daga Najeriya ne, daga Nijar, 'yan gudun hijira masu son su taho. Kasan ta Libya suke bi.
Tabbas.
To da yawa bayi ake mai da su. Da
A Sudan
Connection din Nasiru da ya ƙi yau.
Connection ɗin shi.
Edita, mun ɗan tattauna wannan matsalar, duk da yake matsala ce mai muhimmanci sosai, in dai ba kana da wani abu da za ka ƙara ba, kwara mu je na gaba.
A ina ga mu yi gaba, ba wani abu gaskiya.
To kafin Nasiru ya gyara connection ɗin shi, kuma kila Malam Abba zai dawo, kamata ya mu dawo siyasar Birtaniya, edita. Ka san wancan makon muke hasashe cewa yana da wuya Liz Truss ta ƙara sati 6.
Daman ka faɗa.
Ashe to ba za ta ƙara kwana 6 ba ma.
Wallahi ai ran da ka kira ni kake ce min ai zai wahala ma ta kai sati 1.
Eh to.
Su Andrew ma ne ko su waye suke maganar ba ta
Wai amma menene matsalar ne?
Matsalar Liz Truss?
Me ya kawo wannan abin nan ɗin, irin wannan juyi haka?
Haka to kaga
Ita menene matsalar ta ne? Me yake kuma me yake damun tsarin?
Ina ga
To, na mun dai fahimci tambayar Nasiru, duk da yana ta makalewa. Na edita, sai mun ɗau lokaci kaɗan mun ɗan yi bayani kamar yadda wancan makon mun ɗan yi bayani. Ka san ita jam'iyyar Conservative Party, wato masu wato ra'ayin riƙau kenan ko 'yan gurguzu.
Ko kuma me za a ce musu?
Eh, 'yan gurguzu kenan, ra'ayin riƙau.
To.
Abin nan kaga su ai shekarar su 12 yanzu kenan suna mulkin Birtaniya. Tun lokacin da Tony Blair ya bar mulki ya ba wa Gordon Brown, Gordon Brown da ya shekara 2 ya ƙarasa shekara 2n Tony Blair na shekara 4, sai ya zama jam'iyyar Labour Party sai ta faɗi. Sai jam'iyyar Conservative Party ta karɓi mulki. A lokacin da aka yi wannan, wato David Cameron shine shugaban. Ya shekara 4 daga 2010, 2007 Tony Blair ya sauka, 2009 aka yi zaɓe, 2010 ya fara zuwa 2014 ya shekara 4. To sai ya zama jam'iyyarsa ta rarraba, ana ta rigima akan 'yan jam'iyyarsa da yawa, 'yan majalisun jam'iyyar da yawa suna so a bar wato ƙungiyar tarayyar Turai, European Union. Saboda su da yawa suna ganin cewa European Union ita take jawo matsala a Ingila, tunda ka san kasancewarsu mambobin European Union ya zama duk wani wanda yake tarayyar Turai, ƙasashe 27 na tarayyar Turai, babu biza a tsakaninsu. Ɗan kowace ƙasa zai iya zuwa wata ƙasar ya zauna. Su kuma suna ga saboda tattalin arzikinsu yana da kyau, da yawa 'yan Italy, 'yan Portugal, 'yan Greece, 'yan kaza kaza suna tahowa ƙasarsu.
Sai su zo suna ganin, suna zargin cewa waɗannan suke kwashe ayyukansu, 'yan ƙasar ba sa samun aiki. Sannan suna maganan saboda single market, tunda kasuwar ma guda ɗaya ce, za ka iya ɗiban kayan ka kai ko ina ka siyar a Turai. To duk dai waɗannan suka sa jam'iyyar ta rarraba, waɗansu suna so a fita, waɗansu suna so kar a fita. Kuma abin da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ya nuna a wannan lokacin shine cewa wato mafi rinjayen mutanen Birtaniya ba sa so a fita daga Tarayyar Turai. To wai shi saboda ya ƙure 'yan jam'iyyarsa, sai ya zo ya ce to a zo a yi zaɓen jin ra'ayin jama'a. Wannan bayan ya ci zaɓe na biyu kenan a 2016. Sai aka zo aka yi Brexit kawai, sai kuma wani sakamako da ya girgiza ƙasar, ya girgiza kowa, ya fito cewa mafi yawa kashi 52% suna so a bar ƙungiyar Tarayyar Turai. To da aka yi wannan zaɓen, shi David Cameron lokacin da ya kira a yi zaɓen, shi ya yi kamfen ne cewa a zauna. Boris Johnson kuma suka yi kamfen cewa a fita. Da aka zo, wanda suka ce a fita suka yi nasara, sai ya ce to ni ne prime minister, ni na kira wannan abun. Kuma yanzu da aka yi cewa a fita, a dimokuraɗiyya dole sai mun fita, amma ni tun da ra'ayina shine a zauna, ba zan iya zama ni ne shugaban da kuma zan fidda mu, saboda haka na sauka daga kujerar nan. Da ya sauka, sai Theresa ta zama shugabar, ta zama prime minister. Kuma abin da ya sa ita ba a zaɓe ta ba a lokacin. A jam'iyyar ce, tunda parliamentary system suke yi, tunda wancan ya sauka, sai kuma 'yan jam'iyyar ne za su zaɓi sabon shugaban jam'iyya, shi kuma ko ita sai ta zama prime minister. Saboda haka abin da ya faru kenan, Theresa May ta zama. Theresa May sai ta yi kuskure ta sa Boris Johnson ya zama shine ministan harkokin waje, foreign secretary, sakataren harkokin waje. Wato edita, baka taba ganin maƙarya.
Wanda kuma ina kamar shi
Na?
To ina ganin kamar shi foreign secretary kuma shi ne kamar shi ne ministan da ya fi kowanne ƙarfi.
Kwarai da gaske, shi daga shi, wato zaka iya cewa ministan da ya fi kowanne ƙarfi shine chancellor, ministan kuɗi.
Ministan kuɗi. A America ne foreign secretary ya fi ƙarfi.
Na'am, haka.
A America.
A Ingila kuma chancellor ya fi ƙarfi.
Eh, amma a Najeriya wanne ne?
Okay.
A Najeriya kawai wanda shugaban ƙasa ya fi so ne.
Shine kawai.
Eh, tunda su kaga a nan ai shi prime minister Nasiru yana gidan da ake kira.
Kamar ina ga attorney general ne fa, ina kamar a nan ina ga.
Na?
Kamar attorney general ne ina ga ba ministan.
A Najeriya?
Kamar haka dai ina ga.
A Najeriya wai?
Ba cewa aka wani ya fi ƙarfi ba, amma power da yake da ita da
Eh, kuma ai ka san attorney general shi kadai ne ministan da aka faɗe shi a kundin tsarin mulki a Najeriya.
So kaga wannan in ka kula a tsarin yadda na sani dai a gwamnatance, za ka ga yawanci attorney general daga in gwamna na zaune, deputy gwamna na nan, za ga attorney general shine kusa da deputy gwamna haka.
Naji.
Kaman kusan shine dai gaskiya babban.
Al'ada ce kuma, ka san kila toro kwan lauyoyin nan ne yake ba 'yan siyasan tsoro. Ka san kai ba lauya bane, lauya zai baka wahala, ƙaryar banza da wofi. Eh, za ka ga sun saka suit ana ta haka.
Amma dai in ka kula da abin nan, wato ƙarfin da ke ofishin. Ka fahimta, tunda shi ba ministan shari'a ko kwamishinan shari'a yana da ƙarfin da doka ta bashi na cewa ko a gabansa mutum ya ɗau bindiga a gaban kowa ya harba mutum, idan aka kai shi kotu zai iya cewa a sake shi, bai komai ba.
Ito amma wannan ƙarfin gwamna ne ai, gwamna ne yake bashi ko na shugaban ƙasa, nolle prosequi kenan.
Eh, amma a ofis ɗin shi take.
Eh, amma kuma in shi gwamna yana so sai ya mayar ofishin shi.
Ok, gwamna zai iya mayarwa ofishin shi.
Kwarai da gaske, in gwamna yana so sai ya yi da kanshi ma, kamar abin nan prerogative of mercy ma kaga na gwamna ne ai.
Na gwamna.
Abin da nake magana, tunda attorney general, ka san Amurka attorney general yana da ƙarfi saboda zaɓen shi ake. Ka san su Amurka yadda ake zaɓen gwamna haka ake zaɓen attorney general.
Attorney general zaɓen kamar yadda ake zaɓe?
Kwarai da gaske, zaɓe yadda kaga ana zaɓen gwamna haka ake zaɓen attorney general. Shi yasa ai yanzu misali attorney general yake iya binciken shugaban ƙasa a Amurka.
To kaga amma a Najeriya, tunda shi gwamna ne ya saka shi, zai iya cire shi, kaga zai bashi duk orders. Amma in muka da maganar mu, kaga a nan, editor, ai kaga shi prime minister yana number 10 Downing Street ne gidan shi.
Haka.
Shi kuma ministan kuɗi yana number 11 Downing Street. Kuma shi ministan kuɗi kusan yana, wato so da yawa ma dama a ka'idar su na Ingila, ministan kuɗi kullum suna cikin rigima da prime minister. Saboda shi prime minister so purely siyasa ce consideration ɗin shi, saboda haka duk abin da yake so a yi so yake kawai a yi abin da mutane za su ji daɗi. Amma shi kuma ministan kuɗi ya san abin da idan aka yi tattalin ƙasar, arzikin ƙasar zai lalace. Saboda haka ya jawa prime minister linzami.
Haka.
To kaga muka taƙaice maganar, editor, sai ita Theresa May ta saka Boris Johnson ya zama foreign secretary ta. Nasiru, na ji na yi wata magana ka buɗe baki. In kana neman maƙaryaci, mayaudari, wanda baya jin kunya, in ka samu Boris Johnson, kaman Trump yake, kaman Donald Trump yake.
Ƙwarai kam, suna da kamar.
Saboda haka ya zo ya yi ta yi wa Theresa May maƙarƙashiya har sai da ya sa dolanta ta zo tana kuka ta sauka daga kujerar. Tunda ita da ta hau sai suka kama, sai 'yan Labour, 'yan adawa suke ce mata aike ba zaɓen ki aka yi ba. Saboda haka sai ta kira zaɓe a 2018, sai ta samu, sai da yawa daga 'yan majalisunta suka faɗi, ya zama rinjayenta ya ragu daga wajen 30 da wani abu ya dawo 19. To kuma sai aka zo Boris Johnson suka yi ta matsa mata, ta yi ta ƙoƙarin yarjejeniya da ƙungiyar tarayyar Turai na fita, su Boris Johnson sai su zo su yi watsi da abin. Dole ta zo tana a resignation speech ɗinta ma tana kuka, haka ta sauka. Da ta sauka sai Boris Johnson ya nema ya zama shugaban jam'iyyar, sai ya zama shugaban, ya zama prime minister. Daga nan kuma sai ya kira zaɓe. Editor, da ya kira zaɓe, saboda iya ƙaryarsa, sai da ya samu da kusan a tarihin Ingila in banda Tony Blair ba wanda ya samu yawan wannan majalisun, rinjayen majalisa, 'yan majalisa 80 ya samu. To amma sai ya zo ya yi abubuwan da muka yi ta bada labari a baya, aka sa lockdown, aka hana taruwan mutane, shi ya je yana party. Sannan akwai 'yan majalisan shi wanda akwai wanda aka kama yana wato kamar ya yi, wato kamar ba rape ba ne abin da ya yi, wato kamar taɓa wata ya yi ba da yardarta ba, sexual assault. A namiji ne ma, namiji ne ya taɓa wani namiji ne, ina ga irin yan gay ɗin nan ne, ba da yardarsa ba. So to, shi kuma Boris Johnson sai ya so ya rufa masa asiri. Chris Pincher, ai a dalilin wannan ne ministoci wajen 60 suka bar gwamnatin shi, dole shi ma ya sauka.
Hakika daman suna kan gaba. Daman an ce mai neman kuka ne aka jefe shi da.
Tunda ai abubuwan da ya yi, makaryaci ne na gaske shi. Duk lokacin da yan jaridu suka tambaye shi, kawai za ka ga ya kanta da ƙarya. Kuma sai ka ga, wato ka san in baka zauna a cikin Turawa ba, sai ka ɗauka wai sun fi mutanenmu ne. Ƙauyawan Turawa sun fi kowa ƙauyanci. To ga mutum nan makaryaci ne tsababa, jiya ya yi magana, yau ya zo ya canza ta. Boris Johnson ba a san yawan 'ya'yan shi ba, Nasiru.
Yanzu
Saboda tsabar yaudararsa ba a san yawan 'ya'yan shi ba. Yau yana tare da wannan matar sun yi aure, amma kuma yana da karuwa a waje. Can an haifa masa ɗa ɗaya, sai ya saki wannan matar. Matarsa fa, edita, tana kan gado tana kansa za ta mutu, ya je yana neman wata kuma. To har ina gaya ma yanzu haka in ban da shi ba wanda ya san lissafin 'ya'yan shi. Kuma kuna tambayar shi a jarida zai ce ba 'ya'yan shi ba ne suka tsaya takara, shi baya maganan family shi. Sannan suka zo suka bankaɗo, misali yarinyar nan wanda ya aura, ina ga ya bata wajen shekara 10 ko 20 ne. Kaga su anan ba al'adar su ba ne, yawanci za a ga ai mace da miji yawanci ratar tsakanin su baya wuce shekara 2.
Ko ta girme ko ka girme ta ma ne.
Yawwa, yawanci kuma 'yan ajin su ne ma. To kaga aka zo
Mai jiran gadon na, ina ga kamar matar shi ta girme shi.
Eh, to kaga ita ma farkarsa ce ai, daga baya aure ta.
Williams. A'a, ba wai
yanzu Williams kake magana, na ɗauka Charles kake magana, ashe Yarima kace haka. Ko matarsa ta girme shi shi ma?
Kaman ta girme shi, kaman ta
girme. Ai matar shugaban Faransa, matarsa ta bashi wajen shekara 20.
Eh, shi wannan ai case ɗin shi daban.
Kuma shi kuma Donald Trump ya ba matarsa wajen shekara 20.
Ya fi 20 na ko abin nan.
Eh, 20 da wani abu ne. Eh, To kaga edita, abin nan, Nasiru, kana jin mu yanzu?
Eh, ina ji yanzu sosai.
Yauwa, wani abu da na faɗa baka ji ba, na ce shi ma Boris Johnson saboda ƙaryarsa yanzu duk ƙasar nan ba wanda ya sani.
Abin da ya kamata mu karkato.
Na'am.
Me ya saka ita, a gurguje ka ba wa masu sauraro wato bayanin me ya saka ita wannan Liz Truss ɗin wacce ta sauka a cikin kwanaki 44, me ya janyo saukarta?
Eh, to kaga shine, to kaga mun zo saukar Boris Johnson. Da Boris Johnson ya sauka, sai aka sake campaign, aka zo 'yan jam'iyyar suka sake zaɓe. Ita Liz Truss sai ta tsaya takara da ita da wani mai suna Rishi Sunak, shi kuma asali dan Indiya ne, a iyayen shi 'yan Indiya ne suka zo nan suka haife shi. To kaga da suka yi takara, ta samu wajen kashi 50 da ina ga ko huɗu ne ko da shida ne. Amma wato a gurin campaign ɗin, ita abin da ta yi campaign a kai shine cewa za ta rage haraji. Za ta rage harajin kamfanoni da mutane, za kuma ta ciyo bashi ta tallafa wa mutane. Suna ga yayi gargaɗi cewa idan aka yi haka, tattalin arzikin Birtaniya zai karye. Saboda haka dai daga ƙarshe sai ta ci zaɓe. Da ta ci zaɓe, sai ta saka wani asalin shi ɗan Ghana ne, aka zo nan aka haife shi, iyayen shi 'yan Ghana ne, Kwasi Kwarteng. Sai ta saka shi kuma ministan ta na kuɗi, kuma dama abokinta ne, haka suke, har sun rubuta littafi ma tare shekaru wajen 10 da suka wuce. Saboda haka sai ta sa shi ya zama ministan kuɗi. Shi da ita kuma wato su ne ake kira kamar ideologically inclined conservative, wato 'yan gurguzu ne na a zo a gani. Saboda haka sai suka fito da budget wanda a ciki suka yi manya-manyan abubuwa guda uku. Na farko, suka ce sun rage a harajin manyan masu kuɗi. Ka san kai kana albashinka ya kai 150,000 a garin nan, fan 150,000, to kana biyan haraji ne kashi 45% na gaba ɗaya kuɗin ka haraji ne. So duk fan ɗaya da ka samu, fan 45 gwamnati ne. To sai suka rage wannan a higher band ɗin, suka dawo da shi fan 40, suka rage fan biyar biyar, abin nan, wane ne, penny biyar biyar, kamar kobo biyar biyar kenan. Sannan suka rage haraji kuma, in albashinka kaɗan ne, harajin kuma da kake biya kashi 20 ne bisa ɗari. So sai suka rage wannan kuma ya dawo 19. Wannan abu na farko da suka yi kenan. Abu na biyu, suka yi rage fara, wato abin nan, akwai national insurance da aka ƙara, kamar kuɗin asibiti ne, kowa yana biya a garin nan. Boris Johnson ya ƙara shi, ya ƙara kashi 1 bisa 2. Sai suka kashi 1 bisa 2 da ɗigo 5, wai kashi 1.2 bisa 5 bisa ɗari. To sai suka ce sun fasa wannan ƙarin, suka yi rage. Sannan akwai harajin kamfanoni. Kamfanoni suna biyan haraji ne kashi 19 cikin 100. Sai suka dawo, Boris Johnson ya so ya mai da shi kashi 23, su sai suka ce ba za a mai da shi ba, suka dawo da shi ƙasa. Edita, abin da wannan yake nufi shine, sannan kuma sai ta fito da wani packaging taimako. Kasan wani abu da ake yaudarar mutanenmu da shi yanzu haka, na ga Tinubu yana cewa in ya ci zaɓe zai cire farashin tallafin man fetur, ko? Sai a ce baya amfanar mu, sai a ce kaza, amma kaga a garin nan ai ƙara tallafin suka yi. Yanzu ni da kai duka ana bamu wannan tallafin na gas ɗin gidanmu da lantarki da kaza, duka gwamnati yanzu tana ba wa kowa tallafi a garin nan. Kuma sai ita Liz Truss ta ce za a ƙara wannan tallafi ya zama na shekara 2 ne. Kuma wato a lissafin, edita, a duk shekara kowannen mu ana ba mu tallafin kusan 4,000, fan 4,000 na wutar lantarki. Kasan kuma har sun ma raba kyautan kuɗi, ina ga kaman fan 700 ne ina jin suka raba.
Wani 600 na kwanakin nan ko fan 600 ne na
Fan 600 ne ko?
Kwanakin baya ko?
Yawwa, akwai wanda dai rabi rabi suka turo, suka ce rabi kuma za a turo ƙarshen Oktoba. Ni dai na san na ga rabi, amma ba zan iya tuna nawa ba ne ba. Maganar dai da muke, edita, wato haraji ta rage kuma ta tallafa wa mutanen ƙasa, amma hanyar samo kuɗin yin wannan shine a ƙaro bashi, a ciyo bashi. Da ta yi wannan, ranar da Kwasi Kwarteng ya sanar da wannan mini budget ɗin, ƙaramin kasafin kuɗi kenan, ranar 23 ga watan Satumba, kawai sai farashin kuɗin Ingila ya faɗi a kasuwar duniya. Da ana canzan duk fan ɗaya akan dala 1.1 da ɗigo 12, sai ya faɗi ya dawo dala 1.3, kamar ɗigo 9 ne ya faɗi. An samu faɗuwar wajen 1%.
To kawai ba sai hankali ya tashi cewa za ta lalata tattalin arzikin ƙasar. Sannan kuma wato farashin kuɗin ruwa ya fara tashi. Kaga su kuma nan yawanci suna da kuɗin ruwa saboda suna ɗaukan mortgage na gida. To wannan ya sa aka samu matsala a jam'iyyarta, farashi ya fara tashi, darajar Ingila, kuɗin Ingila ya faɗi. Kasan su kuma in darajar kuɗin su ya faɗi, to duniya ce za ta tashi. Suka kama rigima, ta zo duka waɗannan abubuwan da muka ce, sai da ta dawo ta ce ta fasa su, ta janye, ta ce kamfanoni su biya kashi 23, mutane su biya kashi 45 waɗanda suka fi kowa samun kuɗi. Sannan ta cire ma wannan abokin nata Kwasi Kwarteng daga ministan kuɗi, ta kore shi, ta sa wani can. Amma duk da haka suka ce ai ta kawo matsala a ƙasar, kuma wannan shawarar da ta ɗauka ya sa har farashin kuɗinsu ya girgiza. Ya nuna cewa ba ta da ilimi, ba ta da nutsuwa, saboda haka ba ta yin prime minister ba. Ta yin duniya ta makale, edita. In ta fito daga gidanta, 'yan jarida suna mata ihu cewa ba kya jin kunyar cewa kin karya farashin kuɗin Ingila, ba kya jin kunyar cewa tattalin arzikin ƙasar mu yana lalacewa a dalilinki? Idan ta je majalisa, 'yan adawa su matsa mata. Idan duk ko ina ta je, ta rasa ya za ta yi. Daga ƙarshe, kwata-kwata makon ta 6 tana mulki, ta zo da kanta ta ce ta sauka, saboda har ministocinta ita ma sun fara sauka. Ministan harkokin cikin gida, wanda ita ce ta biyu mafi ƙarfi, ta uku mafi ƙarfi, daga foreign secretary sai home secretary bayan chancellor, ita ta sauka kaga kwana ɗaya kafin saukarta. A dai taƙaice, edita, wato kuɗin ba da ta karya, farashin kuɗin da ya karye da wannan janye abubuwan da ta yi ya sa ta da kuɗin farashin ya dawo. Yanzu haka farashin yadda yake a lokacin kafin ta zama prime minister na wato dala 1.12, har yanzu haka ne. Amma suka ce ai abin da ta yi a baya nuna bata san abin da take ba.
Amma kamar har yanzu bai ɗan gama warwarewa ba.
Wai abin nan, a'a, yana zuwa yana dawa, amma yanzu ka duba abin nan 1 Akwai lokacin da ya kai 13 14 ma.
Ya ɗan daidaita ko? Eh, hakika kam.
Amma yanzu hakan ka duba live, na san 1.11 12 ne. Wannan fluctuation kuma dama ba za ka rabu da shi ba. To kaga, edita, abin da ya faru kenan. Kila a gurguje, rigimar kuma yanzu da jam'iyyar Conservative take ƙoƙarin shiga shine shi Boris Johnson yanzu ya ce yana so ya dawo.
Yes, na ga yana yunƙurin dawowa.
Yauwa, kuma su so suke a zaɓi sabon prime minister nan da ranar Juma'a. Shi kuma wato kaga an kama shi da laifin ƙarya, an kama shi da rufawa mai wato wanda ya alfasha asiri, an kama shi da laifin yin fati, amma yanzu wai so yake dawo. Kuma 'yan manyan 'yan jam'iyyar suna gargaɗin cewa idan ya dawo, to jam'iyyar ta mutu kenan har abada, ba ta sake dawo.
Waɗanda suke ganin cewa tun da abin ya yi kikikaka, kamar wato kamar wata ƙofa ce suka ce irin wadda ake kira revolving door of So wato rikicin kawai sake dawowa yake, ka shiga, wannan ya shiga, wannan ya fito, wannan ya shiga, wannan ya fito.
Eh, haka. Tun da, edita, a cikin shekaru 6n nan da suka wuce, prime minister biyar aka yi.
To kaga ina ga sai sun kira zaɓe, ina ga dukkan alamu akwai wanda na
Ai yanzu rigimar da ake ta yi, 'yan ƙasar kaga su suna cewa a kira zaɓe, su kuma kaga ba irin Najeriya ko Amurka ba, su ana iya zaɓe lokacin zaɓe bai yi ba. To amma ai matsalar 'yan Conservative yanzu haka, a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, ana ganin cewa idan aka yi zaɓe yau, 'yan majalisunsu 376 za su dawo ƙasa da 80. Akwai har shi Boris Johnson da ita prime minister yanzu da waɗanda suke nema su Rishi Sunak duk faɗuwa za su yi. Saboda an ce ai ɓata tattalin arzikin da Liz Truss ta yi ba ita kadai ba ce, su ma 'yan jam'iyyar ne su suka zaɓe ta, saboda haka su ma mutane sun ce ba sa son su. Shi yasa su ba za su yarda su kira zaɓe yanzu ba. To kaga Rishi Sunak yanzu shi aka fi so, saboda ana ganin kamar wato dama ya faɗi cewa wannan abin zai faru, amma bai ci zaɓen ba lokacin da suka yi takara shi da Liz. Amma edita, in aka kai zaɓe, Conservative Party members su za su yi zaɓe, Boris Johnson ne zai ci.
Kana ga za su yarda abin nan ba Indiyan nan ya karɓi prime minister?
Ai daga dukkan alamu shi zai zama prime minister na gaba, tunda yanzu a 'yan majalisu 150 ne suke goyon bayan shi. Boris Johnson har yanzu 53 ne da shi. Akwai Penny Mordaunt ɗaya 'yar takara, ita har yanzu 23 ne ma da ita.
To kaga wata ƙirin shin zai iya yi.
Daman wato gobe za a yi zaɓe na farko. In baka samu 'yan majalisu 100 ba kwata-kwata ma ba za ka shiga zaɓen ba. In mutum ɗaya ne ya samu kawai za a faɗi prime minister ne gobe. Idan mutum biyu ne kuma, to za a yi zaɓen membobin 'yan Conservative, ba 'yan majalisa ba. Idan aka yi zaɓen mambobi, Boris Johnson ne zai ci in dai ya samu 'yan majalisu 100. To bai samu 'yan majalisu 100 ba ne shi yanzu. Saboda haka roƙo yake ta yi, yana hutu ma a Caribbean, ya dawo yana ta roƙo. In ya samu 'yan majalisu 100 shi zai dawo. Kasan kuma babban matsalar da suke ciki, kasan yanzu haka ana binciken shi ko ya yi wa majalisa ƙarya. Idan kwamitin nan suka samu cewa ya yi wa majalisa ƙarya, to sauka zai. Kaga kenan dole za a sake korar shi ne, kuma suna ga wannan zai sake kawo musu matsala. Shi yasa wato kenan yanzu su 'yan majalisar nan na wato Conservative sun rasa yadda za su yi. Edita, muna da sauran minti 28 zuwa 30, amma na ga Nasiru bai dawo ba, na san kuma ba.
Malam Abba baya nan balle ya jawo abin nan.
Ai ɗaukan tsokacin mutane za mu ɗauka kawai, tunda ba za mu iya ɗaukan wancan ba. Kaga dama ai mun yi alkawari minti 20.
Ƙwarai kam.
15 zuwa, to kaga yau za a samu wajen minti 25 ma za mu
Bari mu ɗan yayyanko daga sama zuwa ƙasa.
Ina.
Bari mu gani daga can sama.
Ni ma Gashi nan ina dubowa ko zan iya gano wasu.
Ok, akwai wani, bari mu gani, bari mu riƙa bin wanda suka sa sunansu, wani ba suna ba ne gaskiya.
Na'am.
Wanda ya saka suna da zaka iya karantawa sai ka abin nan. Akwai Anas Limanci ke cewa alhamdulillah, ya kamata Allah ya ƙara maku lafiya da nisan kwana, Bulama ina son ka saboda Allah.
Amin. To Allah da kake so na dan shi, ina fatan ya soka.
Kuma ina Saboda faɗin gaskiya ko akan wa take. Masha Allah, Malam Anas Limanci. Sannan akwai Alhaji Gwani Alhaji Kwanto ya ce you are welcome Bulama da tawagarsa. Gaskiya muna jin daɗin wannan maudu'i na wannan ina me yake ina maku ina to rubutun bai fito sosai ba. Amma kamar dai ya rubuta Allah ya taimaka daga ƙarshe. Akwai wani Abubakar S Isa ya ce masha Allah, fatan alkhairi, yau barista ya shigo, Allah ya sa edita bai manta da tambaya ta ta satin da ya gabata ba. Na gode, a gaida Bulama. To ko bai faɗi tambayar ba. Malam Abubakar, da ka faɗi tambayar da sai mu ga yadda za mu
Edita, kaga yanzu nan wani yake gaya mana, kuma sai na duba na ga haka ne, Boris Johnson da alama ya ga ba zai samu 'yan majalisun 100 ba, ya ce ya janye.
Ok, ya janye ko? Muna kan wannan abu ya ce ya janye.
Eh, ya janye, ya fasa.
Ok.
Eh, ƙwarai da gaske. Gashi yanzu nan na ga wani ya yi comment, zan dubo comment din shi saboda ya taimaka sosai. Kaga tunda muna cikin shirin nan ya ce ya sanar da janyewarsa. Wani mai kallon mu ne da ya ji muna wannan maganar sai ya rubuto cewa ai Boris Johnson ya janye.
Haka.
Ina kwa duba BBC sai na gani. Edita, sai mu dubo wasu tsokutan saboda na ga tsokaci sama da 200 da
Akwai wani MK Usman daga kamar daga YouTube ne yake maganar fatan alkhairi, shi ma ya ce akwai Hamidan Musa Hamidan, shi ma fatan alheri yake mana. Akwai Maharazu Salisu Abubakar yake cewa Allah ya kara muku jagora akan gaskiya. Bari mu ga, bari mu yanko tsakiya tsakiya kuma mu gani me masu sauraro suka ce.
Haka. Ga wani Aminu Aliyu a nan yake cewa masha Allah, fatan alheri, muna godiya, duk sati ina bibiyar ku kuma ina ilmantuwa. To Allah ya sa mu dace, mun gode sosai Malam Aminu Aliyu.
Na'am. Akwai Malam Salisu Salam Musa ya ce muna bin ku labarai da yawa wallahi. Kuma yawanci yawanci muna bashi a menene a wannan fage na fashin baƙi.
Na'am.
To, in dai da ka tuna, na san tabbas ni ma na yarda da kai cewa akwai bashishikan da muka ɗauka ba mu biya ba.
Haka.
Ana cewa bashi hanji ne yana cikin kowa, to ma yana cikin mu. Duk da dai ba na kuɗi ba ne, kaga da sauƙi tun da
Eh, haka ɗalibai suke cewa a makaranta ma, suna cewa wai carry over hanji ne.
Yawwa, to a riƙa tuna mana da Allah abin nan, wato ɗan adam ajizi ne.
Yawwa, bashin da ake bin mu sai a tuna mana a tsokaci insha Allah.
Yawwa, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce wato da suke gaban kowa. Wataƙila maybe na aiki ne ko na ɗan wani aikin ne shi ma a gefe.
Ko kuma na harkar iyali. So abubuwan sun yawa, da ƙyar ma muke samun wannan lokacin muna wato zama mu
tattauna din ba. Kuma edita, ai bashin da duk yake bin mu lokacin mu kuma muna ɗaura musu wasu basussukan ne, saboda muna zuwa da waɗansu batutuwan kuma. Amma gaskiya ne suna bin mu bashin, kaga su Congo, su Uganda, su Rwanda, ai duk mun ce za mu bada labari.
To a riƙa tuna mana dai duk bashin da ake bin mu, a riƙa tuna mana na menene. Akwai Hassan Abubakar ya ce
ba ma damuwa a tuna mana bashi.
Gaskiya.
Ga Malam Usman Fantami, edita, a nan.
Na'am.
Yake cewa wai, "Assalamu alaikum, yanzu idan da shugaba Buhari a Birtaniya yake, menene matsayinsa akan harkar tattalin arziki?" Edita, a lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa, nawa dala take ne?
Ɗari nawa ne, 200 da wani abu ko? Kamar a 200 da wani abu.
200 da ko 10 ko da 40?
Eh, irin wannan abin nan da 200 da wani abu.
wannan Tsakanin da yanzu ba.
Yanzu ta kai yanda ake canja dala 700 da wani abu, wajen da 40 aka ce ake canja.
A ai yanzu in canza za ka yi sai wajen da 50, saboda ni wannan makon canjin ne da ya turo min sai na ga wajen da 40 da wani abu ma. Na ce masa, ya haka tsada ta ƙara? Sai yake ce mu ai yanzu da ma ba inflow ba, da cash na tura musu ma, da cash aka ba su ma sai ta kai 750.
Amma yanzu Malam Bula, kai da ake biya da dala, kaga gijib kenan.
Ka edita, ba daga gijib din ba ne, kai ma an ka tashi siyan abubuwa a gida kuma sai ka ga naira ta tafi.
Haka ne kam.
Ka san wai saboda mutanen mu ba san tattalin arziki ba, sai ka ji manomi yana ce ba wai ai zuwan Buhari ne kayan abincin su yayi daraja, wai da shinkafa buhu bai wuce siye da ita dubu misali 15 ko 20 ba, yanzu 40,000 ce. To in ka je siyan kayan auren 'ya'yan 'yar ka fa, nawa kake siya yanzu?
Shine maganar kam.
Kuɗi ba yawan shi ake duba ba, darajarsa ake dubawa. Yanzu in da shinkafar ka kana sayar da ita buhu ɗaya 20,000 ne, sai yanzu kake sayarwa 40,000. Amma da 100,000 misali za ta sayi kayan ɗakin auren yarka, yanzu sai ka biya 250,000. To kaga faɗuwa kai ba gaba ka ci ba.
Haka ne.
To amma kaga mu mutanen mu yawan kuɗin suke duba, ba sa lissafin purchasing power ɗin kuɗin, ƙarfin kuɗin.
Ba a yi, hakika kam.
Allah ya samu dace.
Amin. Akwai Hassan Abubakar yake cewa wannan
abin da a Najeriya da Buhari a nan Ingila yake, ai da ko shekara ɗaya bai ba, wallahi za su sauke shi.
Ba zai yi ba.
Kana ga ita wannan kashi ɗaya farashin kuɗin ya faɗi, sai sati 6 suka sauke ta.
Ai in a nan ne ba zai iya wata ɗaya bai kafa gwamnati ba, bai kafa ministoci ba, sai dai aka yi wata 6 ba ministoci a Najeriya.
Ai a nan ba, edita, a nan ba a kwana ɗaya ba.
Ƙasar kirki ce za ta yadda babu, za ta zauna ba ministoci?
Ina na ce ma a nan ba a kwana ɗaya ba a kafa ministoci ba. Ranar da ka zama prime minister, a ranar duka ministocin ka ba ɗaya, kuma ranar da minista ya sauka, a ranar sai ka faɗi replacement ɗin shi. Ba haka ba za a ce baka da control ɗin gwamnatin.
To kaji.
Amma mu wata 6 aka yi ko?
Wata 6 aka yi wawu. Bari karanto bayanin Hassan Abubakar.
Kuma sa Da waye ko aka yi wata 6 ana nemowa?
Yes, wanda yake cewa wannan abin takaici ne yadda ake kisan Hausawa a Sudan. Mu ma muna Allah wadai da kashe-kashen nan. Akwai wani Biniya Sarki Ringim yake sallama, yake cewa barkanmu da dare da fatan alkhairi, yau ma kamar kowane mako ina tare da ku daga nan Ikoyi, Lagos, Nigeria.
Masha Allah, ina nan ko mala. Na'am, ina jin ka.
Na'am, akwai wani Sarki Fato yake cewa ina Abba Hikima, bai ƙarasa mana labarin malami yin kuɗi ne ko?
Malami mai kama da boka ko?
Na ji, okay.
Bokan nan ɗan damfara wai wanda ake kai masa kuɗi sai ya zo ya zubar da ɓangaren kuɗin. Eh, lalle ya kamata ma Malam Abba ya ƙarasa mana wannan labari.
Eh, network ta masa tutsu, sai dai a yi masa abuwa da fatan sati
nan kuma Abba Karami.
Ƙwarai kam.
Abba Karami edita yake cewa muna sauraron ku daga ƙasar DRC, RDC, RDC Congo, wato Democratic Republic of Congo kenan. Allah ya muku jagora. Kaga ashe akwai mutanen Congo ma suna sauraron mu.
Masha Allah.
Kasan na faɗi cewa wancan zuwa na Congo ai na je gurin Hausawa mazauna Congo.
Kuma ina sake maimaita ma, in ka ji an ce Hausawa, kawai musulmai 'yan Najeriya ko 'yan arewa ne mazauna waje. Dan da na je akwai bare-bari, akwai wanda ya ce min ai su asalin iyayensu daga Maiduguri ne, amma shi in ban da ma a Faransanci da yarensu na can bai iya komai ba. Akwai wanda kuma sun iya Hausan, akwai wanda ma da na je, wato irin kayanmu na Hausawa, kayan koli yake sayarwa.
Allah sarki, yes.
Na je unguwarsu, ga yara mata nan, na same su wajen su biyar suna tsaye suna hira da Hausa. Kaga irin wannan zai burge ka. Masallacin da na je, wato 'yan uwa ne masu ƙoƙari sosai, sun nuna min ƙauna da zumunci sosai. Kuma in Allah yadda kwanan nan zan koma, ka san ba ma faɗar rana, amma kwanan nan zan koma Congo kuma zan ƙara kai musu ziyara, kuma ina ga za mu yi shirin nan ma ɗaya ko biyu ina can insha Allah.
Okay, masha Allah. Yes.
Ga shi wato ƙarami ne ya ce daga Congo suke sauraron mu.
Ok, wannan abun jin daɗi ne kam gaskiya.
Kwarai da gaske.
Daga wata ƙasar ana sauraron mu. Akwai Abu Talatu ya ce, na rantse da Allah gwara Turawa sau 1000 akan Larabawa in dai nuna wariyar launin fata ne. Wani kuma ya ce wallahi Alhaji Nasiru, wannan Abdulmalik na Ayya kenan. Ya ce wallahi Alhaji Nasiru, ra'ayinmu da kai don ko menene da kai ya zama ɗaya. Don ko Sayyidina Bilal ya sha wahalar su kawai don shi baƙi ne.
Haka, astagfirullah. Ai ina ga Sayyidina Bilal ya sha wahalar su ne saboda shi musulmi ne. Ai an fi wahal da shi saboda kasancewarsa musulmai. Wannan Larabawa kafirai ne, kuma kaga in ma baka yi mamaki ba tunda kafirai ne kuma lokacin jahiliya ne, wanda ya karɓi musulunci yake gadara da musulunci, Balarabe yana gama cewa da addini da yaren shi aka sauke addinin, kaga shi bai kamata ya zama haka ba. To amma abin takaici, ina jin wani malami yana magana, edita, akwai wani a Saudiyan yake, a garin Makka yake, yake cewa ya ɗebi shekaru bai je harami sallah ba. Shekaru a cikin Makka fa.
Eh, bai zai ƙara sa harami ya sallah ba.
Eh, to kuma kaga mu ɗin kanmu, edita, ka san in ana ta aka yi ta ɓarawo a yi ta mabi sau. Akwai baƙaƙen mu da yawa kuma wanda suke zuwa suna zubar mana mutunci a cikin Larabawa.
Da wannan kam.
Yanzu idan ka je al'ummar Hausawa 'yan Najeriya da suke Saudiya, akwai da yawa mutanen kirki, amma akwai da yawa na banza.
Akwai, hakika.
Da yawa na banza, 'yan daudu ne, karuwai, 'yan kaza, 'yan kaza, kuma ka rasa inda za ka je ka yi daudu wai sai a Makka. A Makka. Ai kai ka san wutar ka ta daban ce.
Gaskiya dai.
Ka rasa inda za ki je ki karuwanci sai a Makka, ku je ku yi ta iskanci kaga.
Wasu za ka gansu a TikTok, duk za ka gansu wasu.
To kaga mai wa suke bata a suna? Mu suke bata. Shi yasa na ce ma edita, da muka zo team ɗinmu, ni ne baki na farko a team ɗinmu a Tony Blair Institute. Kullum abu bi da nake tunawa shine musulunci nake wakilta, baƙaƙen mutane, ba iya Najeriya ba nake wakilta.
Haka ne.
Shi yasa in ka tashi barin guri kaga ana ta abin nan guje-guje, ana ninka albashin ka, sai ka ji daɗi cewa na wakilci al'umma ta daidai.
Tabbas. Sosai kuwa.
Saboda haka wato mutanen mu su ma kamata su gyara. Edita ya faɗa, akwai su da yawa a TikTok. Rashin mutuncin da su kwata-kwata baya cikin tarbiyyar addinin mu, baya cikin tarbiyyar al'adar mu. Zage-zagen da suke, wato batsa da rashin mutunci, sai ka rasa a ina suka koya.
Wallahi sai
To kaga shi Balaraban Saudiya wannan kila ya sani, saboda haka in ya ganka sai ya ɗauke ka kai ma banza ne kaman wancan. Ka san kamar anan ne, edita. Ka san an taɓa tambayar Ngozi Okonjo-Iweala cewa me yasa ba ta saka kaya irin na Turawa kamar suit, kamar kaza. Ta ce ai duk baƙaƙe da yawa a nan ba mutanen kirki ba ne, wasu karuwai ne, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Ta ce idan ta saka kayanta an san daga Najeriya take, kuma an san ita tana alfahari da al'adarta. Shi yasa Ngozi kaga da ɗaurin nan nata da atamfarta ta gida zaka gani, zaka taɓa ganin ta da kayan Turawa ba.
Tabbas.
Ce saboda in ka saka wannan rena ka za a ɗauka irin baƙin da aka sani na nan ne.
Akwai Zaradini Abubakar yake cewa, salam, ina muku barka da warhaka da fatan alkhairi. Gaskiya ya kamata manyan Hausawa da sarakunansu da masu mulkinsu da masu faɗa a ji ya kamata su yi magana akan wannan abun Abin da ake yi yayi yawa gaskiya. Shi wannan ina kamar shi ma daga YouTube ne yake wannan magana. Tabbas kam wannan abu yayi yawa, ko muna kira ga hukumomi a Najeriya da kuma duk ko ina na sassa na duniya masu faɗa dai a ji a duniya, ya kamata muna kira da cewa ya kamata su ja kunnen hukumomin ƙasar Sudan cewa su tsayar da wannan kashe-kashen da ake na Hausawa, kuma su tabbatar cewa irin wannan yanayi bai sake faruwa ba.
Kuma edita, ka san akwai wani da ina ga kiran shi zai yi muhimmanci da muka manta ba mu faɗa ba, ya kamata mu yi kira gare shi.
Waye?
Ai akwai sarkin Hausawan Turai.
Eh, gaskiya ya kamata mu neme shi.
Wadda fadarsa take Paris. Ai a nan za mu yi kiran, edita. Kaga mutanen shi, na san ko hakiman shi na nan London ko kuma waɗansu mukarraban shi, mai yiwuwa suna bibiyan mu, saboda in suka ji cewa Hausawa ne mazauna Turai suka ga wulaƙancin da ake wa Hausawa a Sudan suka fara magana, to za su mai da abin, saboda ai mun faɗa cewa suna darajar Turawa.
Hakika gaskiya ne fa.
Kuma kaga akwai jaridu sosai a nan waɗanda wato idan aka yi irin wannan kira, to lalle zai kai kunnen shugabannin Sudan ɗin. Kaga muna kira ga sarkin Hausawan Turai a mai fada a Paris, wato a nan Faransa, wato lalle su yi jawabin manema labarai, su yi kira in ma zai yiwu su kai ziyara wannan gurin don duniya ta je ta haska cewa Hausawa fa 'yan uwansu sun fara jin wulaƙancin da ake musu da kisan gilla da kisan kiyashi da ake musu, sun fara zuwa daga Turai ma. To daga nan za a fara mai da hankali domin a kare rayuka da dukiyar mutane.
Hakika kam.
Na'am, edita, ga wani nan, Rabiu Minista.
Na'am.
Rabiu Minista Fage yake ce Allah ya ƙara muku lafiya tare da abokina Abba Hikima. Kenan da alama Rabiu Minista Fage abokin Barista Abba Hikima ne.
Ina ga.
Eh, ga Abdullahi yake cewa ina muku fatan alheri.
Na'am.
Babban darekta da mai gida Bulama. Daga Abdullahi Dalhatu daga Tukur Tukur Zaria. Wannan mutumin Zaria ne, edita.
Ba zazzage ne. To ga Abdullahi Ayuba yake cewa barista, ka tsaya ka nemi abinci fa, kar ka yi saurin dawowa Najeriya. To kaji ana gaya maka.
Bayan edita, ka san wani lokacin kuwa kai rubutu na ga wasu na wani yana cewa ai ba ku da kishi ne shi yasa kuka bar Najeriya. Ce mutane wato wani shi wa mutum bai san tarihin ka ba, kawai sai kanka a Facebook kawai sai ya ɗauka kawai yana da abin
na ni kuma ai ni dukkan ba wanda yake ban dariya a comments, wai mutum ya ce wai sai ka ji in saboda maybe ko ka taɓa wani ɗan siyasar shi, wai zagin da zai maka shine shi yasa zaman ƙasar ka ya gagare ka. To ni da ba wata ƙasa nake da take tana ƙarƙashin, wato wadda Najeriya ta fi ta daɗin zama ba ko wani abun nan, ni ba a matsance nake ba, ni ba zagi na ake ba, ni ba tsangwama ta ake ba.
Ai Sharif Almuhajir ma ya ce ka zama bature zuwan ka nan, wai ka haske, ka zama batu, ka zama farar fata.
A ina da saura.
To kaga edita, wato ba yanzu zan da ba, insha Allah da sauran lokacin dawowa, amma ba neman abinci nake ba, alhamdulillah abinci Allah ya bayar, muna neman ƙarin gogewa ne da ƙarin ilimi da mu'amala, wato ka san duniya, duniya ta san ka, kafin mu koma gida mu yi ƙoƙarin gyara ƙasar mu, dan wato kwata-kwata ba zai yiwu a ce wai Allah ya halicce ka a Najeriya, kana da kishin al'ummarka da mutanenka, ka zauna ka ci gaba da kallon abin da ake a ƙasar nan ba. Za mu koma kowannen mai bada gudunmawarsa yadda zai iya. Abin da na san kafin in zo na yi wa kaina alkawari, kuma har yanzu ina kan wannan, ba zan zauna a Turai in tsufa a nan kamar yadda waɗansu suke ba. Allah ya
koma gida. Da wannan burin gaskiya.
Yawwa, za mu koma gida mu ba da gudunmawa ga al'ummar mu, domin akwai dalilin da Allah ya yi mu a Najeriya. Da yana so sai ya yi mu a Ingila Turawa. Amma tun da ya yi mu a Najeriya akwai dalili, za mu koma kuma mu yi ƙoƙarin cika wannan hadafin rayuwar mu na halittar mu da Allah ya yi.
Insha Allah. Akwai Suleiman A. Ibrahim yake cewa abin mamaki a Qatar watan da ya gabata wani ma'aikacin gas plant.
Na'am.
Wato wata ma'aikatar sarrafa iskar gas.
Na'am.
Ya huɗubar Juma'a. To insha Allah to insha Allah sai da ya zama celebrity.
Na'am.
Wato ya zama wani wanda ake. Na'am.
Me yayi mutumin, ban ji ba?
Wai huɗubar Juma'a yayi.
Na'am.
Saboda mamaki da suka yi, suna wa kowanne baki kallon jahili.
Tamkar su kaɗai suka san musulunci bayan ba su san shi ba ko kaɗan. Cewar shi Suleiman Ibrahim. Kan batun abin nan, cewa batun da ka na cewa har baki ana mamaki.
Har kiran sallah yake.
Ka duba, su ba sun zata, bari ka ji, su a tunaninsu yadda suke tashi babu tarbiyyar musulunci tun suna ƙanana yadda ya kamata. Su ba san cewa mu yanda muke tashi, Bulama, ba za ka taɓa sanin ma lokacin da baka sallah ba.
Haka ne.
Kafin kai wayo irin sallah ta ratsa.
Sallah ka kake tashi.
Tasowa kai kawai ka zo ka gane abin nan din.
Ne, haka ne.
Kana maka ƙaramin yaro makarantar allo ba san yadda ake kai mutum ma bara ba. Ko ƙoƙarin musulunci ne fa.
Haka, mu musulunci ya zama jinin jikinmu ne, yana cikin DNA mu ne.
Yana jiki tun kana yaro da shi ka tashi.
Kwarai da gaske. To bare kuma alhamdulillah da yawa, musamman a wannan, na'am.
Sai sun girma sun yi wayo za ka ga suna zuwa masallaci.
Haka. To kuma musamman a wannan zamanin, alhamdulillah, ai za ka ga wato hatta masu da za ka ga ai 'yan boko ba su fiye sanin addini ba, amma yanzu Allah ya kawo mana zamani za ka ga kusan makarantu haɗawa ake, mutum za ka ga ya yi digiri kuma mahaddacin Alkur'ani ne.
Yes.
To kaga wannan yana ta ƙaruwa a al'ummar mu. Akwai makarantu da suka fara da irin su Hanan a Kano ɗin nan, yanzu da yawa sun yaɗu inda za a ga yara suna haddar Qur'ani na a zo a gani kuma suna karatun su na boko. To kaga wato gaban al'ummar mu ma gobanta ma sai ta fi yau kyau in Allah ya yarda. Saboda shi karatun boko kaɗai, mutum bai yi karatun addini ba, to idan shi na hagu ne yake kallo, dama ba ta kallo.
Hakika.
In kuma iya addini ka sani baka san zamani ba, idan ka na dama yana kallo amma ta hagu kai makaho ne. Kaga in ana so ka kalla da ido biyu, to kamata yayi ka yi ilimin addini, ka yi na boko kuma. To kaga ka san duniya kuma ka san lahirarka.
Haka.
To kuma za ga yaranmu da yawa yanzu suna tasowa da wannan tarbiyya, in Allah ya yarda goben mu sai tafi yau kyau insha Allah.
Haka, gaskiya kam.
Ga wani edita Aliyu Bello yake cewa mun sanar da sarkin Hausawa sakonku. To ban san wane sarkin Hausawa aka sanar ba, bai kuma ce wanne ne, ban san ko na Turai din ne ko kuma wato wani sarkin Hausawan ba ne. Kila inda zai faɗa kafin saƙon, kafin mu gama shirin nan, inda zai ƙara comment a ƙarƙashin maganarsa, to kila da za mu iya karantowa mu ce sarkin Hausawan guri kaza ne. Amma ko ma na ina ne, muna godiya, muna kuma fatan za mu fara ganin jawaban masu yaɗa labarai. Kuma in suka tashi jawaban nan, edita, ba iya jaridun Najeriya za su bawa ba. Najeriya akwai manya-manyan masu rahoton dukkan manya-manyan jaridun nan. Kamar CNN, ka iya cewa ba mutanen arewa ba ne, kamar Ahmad Idris na Al Jazeera mutum ne mai ƙoƙari sosai kuma ɗan arewa ne. To kaga in aka tuntuɓi Ahmad Idris, in Al Jazeera ta ɗauka, ko ina zai ɗauka. Bayan wannan, su kansu na CNN ɗin akwai a Lagos, akwai a wurin su Abuja, na su BBC, in aka ba BBC Hausa suna da masu rahoto, kaga kaman Ishaq Khalid yana rahoton Turanci, BBC na Turanci. Wani lokacin za ka je Usman Minjibir ma yana yi. To kaga in aka yi na Turancin kuma aka nema, na san kuma abu ne da ya shafi su kansu Turawan, in suka ji minority ake wannan kisan gilla, to in aka yi press statement ko kuma aka yi taro, to na tabbata zai zama labari ne wanda za a ɗauka a jaridun duniya. Haka ma Voice of America suna da manyan mutanenmu masu ƙoƙari sosai, waɗanda idan aka ba su, wato in Allah yadda za su yi ƙoƙari kuma za su yaɗa abin yadda ya dace.
Haƙiƙa kam.
Na'am.
To da ga dai abin nan comments nan da yawa, ga wata Jamila Salisu ta ce wallahi Zango ba ƙarya kai ba, baƙin mutum yana shan wahala a Saudiya. Musamman masu yin aikin cikin gida, kamar yadda Bulama ya faɗa. In kana jin Turanci za ka ga har nan suke yi da kai, su yanzu suke yin kayan koyon Turanci.
Haka.
Wannan zance da nake maka, mu da muka zo cirani ƙasar Saudiya, wallahi mun fi su addini da riƙo da shi. Majorityn Larabawa, wato yawancin Larabawa, wallahi ba sa sallah sai sun ga dama.
Kaji.
Kuma wallahi sallar Me ake cewa, caccaken kurciya suke yi. Wallahi akwai 'yan shekara 50 ko 'yan shekara 40, har 'yan shekara 60 ma wasunsu sai sun ga dama suke sallah. Cewar Jamila Salisu.
Kaga daga yadda zaka ji maganar Jamila Salisu, daga Saudiyan ma take wannan
rubutu. Daga can take, ƙwarai da gaske, daga can take sauraron mu da dukkan alamu, ko kuma tana da experience.
Eh, ta zauna.
Ta ma faɗa ta ce mu da muke can.
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga yadda halin da ake ciki kuma ba fa iya Saudiya ba ne. Ƙasashen Larabawa nan da yawa mutanen mu an maida su kamar bayi. Kwanaki wannan ba ƙasar Larabawa ba ne, a Qatar ne da na ba da labari, in ma ban ba da labari ba wata ran za mu bayar, na wata Aisha wadda muka yi dalili Allah ya sa ta koma Najeriya. Ina ga mun taɓa labarin, amma wata ran hali ya kama za mu dawo kai. Edita, ga wani nan yake cewa fatan alkhairi, ina kallon ku daga nan Cairo, Egypt. Abubakar Sani ne, Abubakar Sani dan Amar yake cewa ina kallon ku daga nan Egypt, ina jin daɗin kasancewa da ku dukkan sati. Ina sauraron, masha Allah, masha Allah, muna godiya sosai Malam Abubakar Sani dan Amar. Ga Busari Safiyanu Madugu. A yake cewa salam, fatan alkhairi, ban taɓa missing wannan program ɗin ba.
Masha Allah.
Kaji maza, wannan Malam Busari ke, edita.
Duk da mu mun sha missing, mu kama mun sha missing ba, amma kaji shi.
Kila daga ni sai shi ne ba mu taɓa missing ba.
Mu kanmu muna fashi mai hutu.
Daga ni sai shi ne ba mu taɓa missing ba, ai yana nufin duk ranar da aka yi yana nan, edita.
Eh, haka ne ka.
Eh, to ga gani ma ban taɓa missing ba.
Haka ne gaskiya.
Eh, ga wani Zaharaddin Ibrahim Bena yake cewa gaskiya ya kamata mai martaba Sarkin Hausawa Jan Kado ya sanya baki a kan lamarin kisan da ake wa 'yan uwanmu a Sudan. Kaga shi wato mai martaba Sarkin Hausawa Jan Kado din shine shugaban Sarkin Hausawan Turai din da muke magana.
Kwarai kam, shine Jan
Kaga shi ma Zaharaddin Ibrahim Bena ya goyi bayan kiran da muka yi kenan.
Masha Allah.
Ga Saddam Ƙofa. Yake cewa Barista Audu Bulama da Oga JJJ, wato jinginannen jagora kenan, jinginannen jagora Jafar. Ina muku fatan alheri, Allah ya yi jagora, amin.
Na'am.
Na ji ka so ka karanta wani.
Eh, saƙon Abdurrahman Adams Garkwa ne wanda yake cewa Audu Bulama Bukarti, kana ƙasar mutane baka ɗaga musu ƙafa. Su ma baka bari ba.
Edita, to abin nan ai ba maganar daga kafa ko rashin daga kafa ba ne, gaskiya ce ai.
To ina ga wannan saƙon daga shi, ina ga tunda lokaci ya fara hararo mu.
Eh, da ɗan sauran minti 1 ni ban kula ba.
Sai ka fara shirin abin nan.
Na da tabarman shirin ko. To bari mu rufe da Bukar Ibrahim Amshi yake cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alheri da irin wayar da kai da kuke yi. Muna jin daɗin shirin sosai. Wannan sako ne na Bukar Ibrahim Amshi. Wato edita, dole mu gintse a nan ɗin. Kasan edita,
Na'am.
Abubuwa guda biyu ne. Kasan ina cewa da ban karanta law ba, to da lauyoyi sun cuce ni wajen toro kan nan da suke ka ɗauka kamar sun fi kowa sanin komai a duniya, kuma sai ka je ka karanta abin za ka gane ba haka ba ne ba.
Na'am.
Sannan da ban zo Turai na zauna ba, to da Turawa sun ci gaba da cutar mu, suna nuna kamar sun fi mu ilimi ne ko sun fi mu basira ko sun, sai ka zo nan za ka gane ba abin da suka fi mu, shugabancin su ne fi namu.
Haka ne.
Muka samu shugabanci na gari, mu ma baƙaƙe za mu iya abin da Turawa suka yi kenan ma.
Da tsari da suka gada a haka.
Haka, ai to duk shugabancin ne ya kafa institutions ɗin da yanzu kuma suka zo, ko an samu mutumin banza bai isa ya nasara ba.
Yawwa, to mu bai ginu ba ne, da ya ginu mu ma wataƙila rayuwarmu za ka ga tana tafiya inda ta iya kamata.
Kwarai da gaske. Ka san akwai wanda suke gani ma wai shi ai baki a halittansa ne dama ba shi da isasshen basira, ba shi da kaza. Har da wani malamin addini a Najeriya na je yana irin wannan maganar. Amma in ka je ka zauna a cikin Larabawa za ka gane mun fi su zakakuranci da yawa, mun fi su basira. In ka zauna a cikin Turawa haka abin yake.
Haka ne.
Allah ya sa mu dace. Edita, dole mu gintse a nan. Masu saurare, Barista Abba Hikima da alama ya samu matsalar na'ura.
Kuma shi ma Nasiru Salisu Zango, ina ga datarsa ce ta ƙare daga shigowarsa. Idan data ce ta ƙare, ya rubuta a Facebook ya yi bara mutane su tara masa ko ₦100 100 da ya samu ya siya data na mako mai zuwa. Amma yanzu a madadin shi editor in chief ɗin da muka fara muka gintse tare da shi, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.